Cikin shirin za a ji cewa wasu 'yan bindiga sun hallaka sama da mutane 20 a ƙaramar hukumar Birnin Gwari na jihar Kaduna. Haka kuma idan muka leƙa jihar Filato, a can ma 'yan bindiga sun kashe mutane 12, ciki har da mata da ƙananan yara. Idan muka leƙa jihar Taraba kuwa, lamarin ya kai ga kashe wani basaraken gargajiya a masarautarsa. Sai kuma shirin Tubalin Tsaro da ke bibiyar lamarin tsaro da Hassan Mai na Kai na zai gabatar mana. Amma fa duka sai mun fara shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Isra'ila ta kai wani harin a cikin ƙasar Iran. Lamarin da ya faru cikin dare shine harin ramuwar gayya na baya-bayan nan tsakanin abokanan gabar yankin biyu. Sai dai a yau Juma'a Tehran ta mayar da lamarin wasa tare da nuna cewa ba ta da shirin mayar da martani. Jaridar New York Times da Washington Post sun ambato jami'an Isra'ila na cewa Isra'ila ta kai hari ta sama a Iran. Kafofin yada labaran Amurka da dama sun ambato jami'an Amurka suna bayyana harin a matsayin na makami mai linzami. Ba da ya gano wurin da Isra'ila ta kai hari ba ko aka auna. Kimanin sa'a guda bayan bayyanar rahotannin, VOA ta tuntuɓi wani mai magana da yawun rundunar sojojin Isra'ila, amma ya ce ba zai iya cewa komai ba a wannan lokacin. Majalisar Wakilan Amurka ta kama hanyar kusa da amincewa da shirin taimakon tsaron ƙasa na dala biliyan 95 ga Ukraine da Isra'ila da sauran ƙawayen Amurka. A yau Juma'a an kada ƙuri'a amincewa da ƙudurin ya shige, yayin da 'yan Republican suka haɗu da 'yan Democrat cikin wani taimako da ba kasafai aka saba gani ba. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson ya yi ta bayyana a kafofin yada labarai masu ra'ayin mazan jiya yana ƙoƙarin yin bayani kan kuɗaɗen da ake kashewa a lokacin yaƙi, musamman ga Ukraine, a daidai lokacin da take fuskantar mawuyacin hali na fafatawa da Rasha. Kujerarsa ta kakakin majalisa na fuskantar barazana saboda yunkurin barazanar masu ra'ayin riƙau na tsige shi daga kan kujerarsa. Shugaba Joe Biden ya aika da amincewarsa cikin gaggawa na shirin kakakin. Ana sa ran kada ƙuri'a ƙarshe kan kunshin a gobe Asabar. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sanda a birnin Karachi mai tashar jiragen ruwa a ƙasar Pakistan sun faɗa a yau Juma'a cewa wasu yankunar bakin wake sun kai hari kan wata mota da ke ɗauke da wasu ma'aikatan ƙasar Japan biyar, amma dukkansu sun tsallake rijiya da baya ba tare da wani rauni ba. Wani babban jami'in 'yan sanda ya shaida wa manema labarai cewa an kai ma'aikatan masu aikin har hada mota ne zuwa yankin masana'antu a babban birnin kasuwancin Pakistan da sanyin safiya, lokacin da aka yi wa motar su mai sulke hari. Dan ta'adda ɗaya ya zo kusa da motar ya tarwatsa kansa, yayin da wani kuma ya yi harbi a kanta, in ji Azfar Mahesar, mataimakin sufeto janar na 'yan sandan Karachi, yana mai bayar da misali da binciken farko kan rikicin da aka yi a safiyar. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro biyu da ke raka ma'aikatan 'yan ƙasar Japan ɗin sun buɗe wuta tare da kashe ɗan ƙunar baƙin waken. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da wani nau'in allurar rigakafin cutar kwalara da ake amfani da shi sosai, wanda zai iya taimakawa wajen magance yawaitar masu kamuwa da suka rage yawan allurar rigakafin a duniya da aka ajiye tare da barin ƙasashe matalauta suna ta ƙoƙarin shawo kan annobar. Hukumar WHO ta ba da izinin yin allurar rigakafin wanda kamfanin EuBiologics ya samar, wanda kuma ya sanya tsarin da aka yi amfani da shi yanzu a makon da ya wuce. Sabon nau'in allurar mai suna Euvichol S, tsari mai sauƙi wanda ke amfani da kayayyakin haɗin 'yan kaɗan, yana da arha kuma ana iya yin sa da sauri fiye da tsohon nau'in allurar. A nuna cewa allurar rigakafin tana taimakawa wajen hana cutar gudawa a cikin binciken da aka yi a mataki na ƙarshe a Nepal. Amincewar hukumar WHO na nufin hukumomin bayar da agaji kamar Gavi da UNICEF yanzu za su iya saya wa ƙasashe matalauta. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Adalla. Al'ummar unguwar Danko da ke gundumar Dogon Dawa a ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna sun ce sama da mutane 20 ne 'yan bindiga suka halaka a yammacin Laraban na wannan makon, sannan suka sace kayan abinci da dabbobi da sauran dukiyoyi. Wakilin Muryar Amurka a jihar Kaduna, Isa Lawal Ikara, ya haɗa mana wannan rahoton kan wannan hari da kuma matsalar tsaro da ke damun yankin.
Dama dai al'ummar anguwan Danko da kewaye da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari sun saba artaba da 'yan bindigan da ke addabar yankin. Sai dai kuma a wannan karo sun ce 'yan bindigan sun mamaye su ne, shi yasa suka yi musu mummunar barna. Kamar da yadda wasu daga cikin al'ummomin yankin suka shaidawa Muryar Amurka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle 'yan ta'addan nan sun shigo garin nan kimanin ƙarfe 5 da mintoci suka buɗe wuta. Sun kashe mana mutum 22. Cikin mutum 22 nan akwai ƙananan yara wanda ma ba su yi aure ba, har da wata yarinya ai kimanin shekara 5 zuwa 6. Kuma ba network a area mu balle a ce za a samu sadarwa. Wannan dalilin yasa 'yan ta'addan nan suka yi abin da suka ga dama, sun ɗauki kimanin awa kusan 3 suna abin da suke so.
A sunana Abdulsalam Abdullahi Salihu, unguwar Danko, ƙaramar hukumar Birnin Gwari, Dogon Dawa. Ala hakika sun zo mana misalin ƙarfe 5 da wasu abu, ba su suka bagarin ba sai ƙarfe kusan 7. Sun zo mana, Allah kaɗai ya kansu, mun yi harbe da su, sun kashe mana mutum a cikin anguwar Danko, sun kashe mana mutum 19, yarinya ɗaya ce mace. Sai wani ƙauye da ke yammacin mu sun kawo ɗauki, sai kashe mutum uku, sun mana ɓanna, sun kwashe mana dukiya da shanu da tumakai da taki, shaguna, duk abin da suka samu, abinci ba abin da suka bari. Don wani ɗakin ma suka yi, suka ɗauki takin suka ishe, suka sa mai wuta sai suka ƙona. Kullum rana ta duniya sai mun yi artabu da su, ko su zo mana ko kuma ce ga sunan zuwa mana. Kullum abin da muke fama da su kenan.
Yankin anguwan Danko da kewaye dai na fama da matsalolin sadarwa da kuma rashin hanyoyi masu kyan da za su ba da damar ganin an kai wa al'ummar yankin ɗauki. Sai dai kuma duk da wannan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya ce jami'an tsaron suna ɗaukar matakai.
Babu network, to amma kuma duk da haka an daɗe ana ba ta kashi da su wayannan 'yan bindiga da suke wannan yanki. To wannan ya sanya suke da haushin shigowa a kowane lokaci suka ga cewa za su samu wata nasara ko wani abin gamin sha daƙile hare-haren su da sauransu. Kuma a yanzu haka a jami'anmu na tsaro da haɗin gwiwar duka duk jami'an tsaro sun bazama cikin wannan daji, kuma insha Allah duk waɗanda wannan mutane za mu kama su, kuma insha Allah za mu gurfanar da su a gaban kotu.
Duk matakan da jami'an tsaro ke cewa suna ɗauka game da matsalolin tsaro a waɗannan yankuna dai, masana harkokin tsaro irin su Manjo Yashin Ritaya na ganin akwai buƙatar sauya salo.
Duba da yadda wannan al'amari ya faru, ya ƙara faruwa, kuma yake ci gaba da faruwa a wannan yanki na ƙaramar hukumar Birnin Gwari. A gaskiya fi sabilillah ya kamata gwamnati da dukkan masu alhaki akan tabbatar da tsaro a ƙasar nan su mai da hankali. Domin abin da wannan yake nuna shine an ma san 'yan bindigan nan sukan shigo, kuma an san mata hanyoyin da suke bi su shigo, an san irin abin hawan da suke amfani da shi don su zo su addabi wa'annan mutane. Kamata yayi kamar yadda mutanen wannan gari suke magana, a samu jami'an tsaro a girki a wurin nan na musamman, tunda har wa'annan 'yan bindiga sun mai da wannan wuri wani wuri da suke zuwa koyaushe a sadda duk suka zo. Bai yiwa ya zama to an bar gari kamar an sallama su, an bar ma mutanen nan su koyaushe su waiwayo su, su tatse su, su kashe na kashewa. Wannan lalle lalle ya kamata a ce gwamnatoci, musamman gwamnati tarayya, ta yi abin da ya kamata.
Karamar hukumar Birnin Gwari dai na cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna da ke fama da matsalolin tsaro, abin da wasu ke alakantawa da dazuzzukan da ke makwabta da karamar hukumar da kuma nisan da ta yi daga ƙwaryar garin Kaduna. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gai da Isa Lawal Ikara. To daga batun tsaro a jihar Kaduna sai kuma batun tsaro a jihar Filato, inda ake zargin 'yan bindiga da halaka wasu mutane 12 da suka haɗa da mata da ƙananan yara. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakiliyarmu Zainab Babaji ta haɗo mana.
A daren jiya Alhamis ne wasu 'yan bindiga da ba a tantance su ba suka hallaka mutane 12, ciki har da ƙananan yara da mata, a ƙauyen Tilang Pat da ke yankin Pushit a ƙaramar hukumar Mangu a jihar Filato. A wani harin na daban a ƙauyen Cikam da ke ƙaramar hukumar Bokkos ma, ɗalibi guda na jami'ar jihar Filato ya mutu sanadin harin da 'yan bindiga suka kai ƙauyen.
A wata sanarwa, gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya yi tur da hari kan ɗaliban, inda ya jaddada aniyarsa na tsaron lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Duk da shike hukumomin tsaro ba su fidda sanarwa kan harin ba, bayanai na nuni da cewa mata a yankin na Bokkos sun fito suna zanga-zangar neman hukumomi su tabbatar musu da tsaro. Sanata mai wakiltar Plateau ta Tsakiya Diket Plang ya shaida min ta wayar tarho cewa abin da ya gani na rashin imani, musamman ga ƙananan yara, bai ji daɗi ba. Sanata Diket Plang, wanda rashin kyawun layin tarho ya hana ni naɗi muryarsa, ya ce ya gana da al'ummar yankin, ya kuma yi alƙawarin ci gaba da gano musabbabin rikicin don kaucewa sake aukuwarsa nan gaba. Sanatan ya buƙaci al'ummar da su kwantar da hankali da yin kira ga hukumomi su yi bincike. Ƙananan hukumomin Mangu da Bokkos dai a cikin 'yan watannin nan sun sha fama da hare-hare, lamarin da ya hallaka ɗaruruwan mutane, dubbai kuma ke gudun hijira a sassa daban-daban a ciki da wajen jihar Filato, suna kuma buƙatar tsaro da komawa gidajensu don su yi noma. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da majami'ar ECWA ke kammala taronta na koli da take gudanarwa shekara-shekara. Sakataren ECWA, Rabran Ayuba Asheshe, ya ce sun yaba wa hukumomin tsaro kan matakai da suke ɗauka don daƙile tsaro a ƙasar, amma dole ne a ci gaba da sanya matakan kawo ƙarshen matsalar tsaron.
Akwai abubuwa da yawa da aka tantauna, abubuwa da suka shafi tsaro, abubuwa da suka shafi tattalin arziki, abubuwa da suka shafi cuɗanya tsakaninmu da 'yan uwa, tsakaninmu da makota, tsakaninmu da 'ya'yanmu. A ƙarshe kuma mun gudanar da zaɓuɓɓuka.
Idan ka yi batun tsaro, yaya kun gamsu da abin da gwamnati ke sawa musamman a ɓangaren tsaro?
Babu wanda zai ce ya gamsu gaba ɗaya, amma kuma suna ƙoƙari. Jami'an tsaronmu suna ƙoƙari, 'yan sanda, sojoji suna ƙoƙari, gwamnati suna ƙoƙari, amma kuma batun yana nan har yanzu. Yanzu za ka tsaya, su wane ne suke ta'addancin nan, su wane ne suke taimaka musu? Gwamnati ta san da su, gwamnati tana da abin yi. To har yanzu dai ana kira gaskiya masu angwanne, masu ƙasa, sarakunanmu, kowa, batun tsaron nan hakki ne na dukkanmu, ba ma hakki ne na gwamnati kaɗai ba, amma hakki ne na 'yan sanda ko sojoji kaɗai ba, hakki ne na dukkanmu. Wa ka gani, waye shi, ka ga wani abu ka faɗi wani abu.
Majami'ar ta ECWA ta kuma zaɓi Reverend Dr. Job Ayuba Bagat a matsayin sabon shugabanta na ƙasa da ƙasa, yayin da Reverend Dr. Sunday Congo ya zame mataimakin sakatare. Shi ko Reverend Dr. Stephen Panya Baba ya yi bankwana. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gai da Zainab Babaji, har yanzu dai muna kan batun tsaro, amma wannan karan a jihar Taraba, inda wasu 'yan bindiga suka yi wa gidan mai martaba Sarkin Sansani ƙawanya tare da kashe shi, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Lado Salisu Garba ya haɗo mana.
Wannan dai ba shine karo na farko ko na biyu ba da 'yan bindiga ke yi wa masu sarautan gargajiya kisan gilla a jihar Taraban, domin kuwa 'yan bindigan na ci gaba da cin karensu ba babbaka a wasu yankuna na jihar Taraban, inda wayansu 'yan bindiga suka yi shigan bultu tare da ƙawanya wa gidan mai martaba Sarkin Sansani Abdul Mudallif Nuhu, wadda ke zama mai daraja ta uku a masarautar jihar Taraba, inda 'yan bindigan suka yi masa harbin bindiga kusan guda uku, lamarin da ya janyo sanadiyar rasa ransa, kamar dai yadda mazauna garin suka tabbatar da akuwar lamarin. Hassan Ibrahim, wadda ke zama shine sakataren masarautar Sansani da ke karamar hukumar Gassol jihar Taraban, wadda kuwa ya tabbatar mana da yadda lamarin ma ya kasance a cikin daren.
Kawai muna cikin gidan bol sai muka ji harbin bindiga. Sai muka sake muka ji tau tau. Muna tsaye sai wani kani na haka ana ce mishi Lukman sai ya zo idan sun ce mishi sarki fa yana gida. Sai ce mu je. Mun shiga gida sai ba mu same shi ba. Sai ne dialing number shi ga yayi ringing ti ti har ya kare ba ɗaga ba. Muna tafiya da ina ta dialing number yana ringing ba ɗaga. So after that sai da ya ringing ya kare sai aka tura mini "Call me soon." Kaga which means suna kamar yana nan kenan. Sai ko sai na rubuta text na ce, "Please sir, we want to know where you are." Sai na tura mishi text ba reply. Mun gangara a inda muka ji harbin bindigar kenan, shi kenan sai shi yaron da ya zai same ni a tambaya na san cikin nan sai ya hauro da gudu, dan ba cikin gidan shi ba ne abin ya faru, a dan bayan gari ne. Sai yaro yana ce mini an kashe sarki. To sai muka gangara muka samu cewa ai an kashe shi.
Shi kuwa Alhaji Iliyasu, wadda ke zama galadiman Sansani, Shi ma mun yi nasarar tattaunawa da shi ta wayar talaho, yayin da ya tabbatar ma da akwai lamarin tare da kira ga 'yan gari da kuma mahukunta kan cewar a zauna lafiya.
Sun same shi a gida ne, amma na kuma ba asalin fada ba, gida da take ta bayan gari wanda yake gina gidan din kamar masaukin baki ne wanda zai sake farawa. To da yawa yakan zuwa gidan din ya je ya buga waya don saboda wurin din ya fi sabis mai ƙarfi akan asalin gidan masarauta.
Mutanen da suka zo din da mashin suka zo misali, ko dai a gurin ya same su, ko kuma da kafa suka zo, ko ya suka yi suka zo suka tadda shi?
Bisa labarai da duka dai suke tabbatar mana, ba da mashin suka zo ba, sun zo da kafa ne. Sun riga da sun yi surrounding gidan din kafin zuwan su, don akwai wadda aka tabbatar duk da cewa dare ne akwai wadda suke kan ice.
To ko mahukuntar karamar hukumar Gasol suna da masaniyar rakuwar lamarin, duba da cewa wannan al'amari ya faru ne a cikin daren jiya? Tambayar kenan da na yawa Honorable Abubakar Sa'adu Goffa, wadda ke zama shugaban karamar hukumar Gasol a jihar Taraban, ya tabbatar mun da akwai lamarin, wadda ya ce a halin yanzu yana ma fada mai martaba domin amsa gaisuwa da kuma dukkanin shirye-shirye na zuwa jana'izar.
Hakan ne, halin yanzu dai muna nan a palace din shi marigayi sarki wadda aka kashe. Ko da muka zo mun tarar da bullet, wayansu 'ya'yan bullet da aka yi amfani da shi wurin harbin sa, dan muka tarar da inda aka kwantar da shi, ga inda jini ya zuba, amma daidai lokacin nan da aka harbe shi ba kowa a wurin. Bayan harbin ne mutane suka ji karan harbin, suka zo suka tarar da sarkin garin ne a kwance.
Yanzu wani hali mutanen wannan yanki na sansani ke ciki, chairman?
To kamar yadda ka sani, kisa kamar wannan ba ƙaramin abu bane, amma shi Ubangiji duk abin da ya turo za a karɓe shi hannu biyu. Halin da ake ciki yanzu dai ba daɗi, amma ba yadda aka iya.
A yayin da nake ƙoƙarin haɗa wannan rahoton, na yi ta ƙoƙari domin ji ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban, SP Usman Abdullahi, amma wayar tasa ba ta shiga. Na aike masa saƙon karta kwana, shiru kake ji. Wannan al'amari dai na rashin tsaro ya daɗe yana kungawa kun baya a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Duba da cewa 'yan bindiga ko kuwa 'yan fashin daji sun daɗe suna cin karensu ba babbaka a jihar Taraban da ke arewa maso gabashin ƙasar. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
To Allah ya kyauta, a gaida Lado Salisu.